Gafan dutse dodo. Gaban dutse, na yi na gaban dutse dodo. To kai ga Dodo Remix. Salamu alaikum al'umma, ku buɗe kunne. Duk wanda ya shirya zai tafiya ya koma zaune. Ina da jawabai ni lalai ya mai waƙa ne. Salo da azanci kaga kuɗin shikin doki ne. Mutanen Zamfara ni ma ɓangaren dangi ne. Na zarce bako in zancen na adalci ne. Mawaƙin dodo sagiritin ina yaro ne. Nake marwaka na san mai halin kirki ne. Ku bi na a sannu za na rabe zare da abawa. Sako na Muhammadu Tambura shi nake miƙawa. Yana son dodo soyayyar da ba yankewa. Ya ce na yi waƙa ko a ina ta zamzagawa.
A yau ranar Litinin 2 ga watan Janairun shekara ta 2022, al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Maru sun tarbi dandazon baƙi domin tabbatar da yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnan jihar ta Zamfara, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun, wanda tawagarsa ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar suka yada zango a garin na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, inda da farko sai aka gayyaci Sanata Tijjani Yahaya Odi domin yin jawabinsa na maraba ga baƙi, musamman mahalarta taron.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Mutumin Mafara, mai girma Musulun Sanata Kabiru Marafa, mai girma mataimakin gwamna Sanata Hassan Muhammad Nasiha, mai girma tsohon mataimakin gwamna Alhaji Muktar Anka, sauran kwamishinoni, shugabannin ƙananan hukumomi, shugaban jam'iyya na jiha da shugabannin jam'iyya na ƙananan hukumomi, yan kwamitin zartarwa, kwamitota daban-daban na wannan yankin neman zaɓe, mayan mayan baƙi, 'yan jarida, mata, alhamdulillah, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. APC! APC! Ya ko ba shirya ba ne? APC! Ita ce ƙaramar hukumar mulki ta shida a faɗin jiha da muka yi rangadi a yau. Sannan kuma ita ce ƙaramar hukuma ta biyu a yankin Zamfara ta Tsakiya. Muna godiya ƙwarai da wannan gagarumin taro da aka yi, musamman mata yadda suka yi ya kamata a yaba muku bisa ƙoƙarin da kuka yi.
Bayan kammala jawabin nasa ne sai aka gayyaci Sanata Kabiru Garba Marafa domin ya gudanar da nashi jawabin ga ɗimbin magoya bayan jam'iyyar ta APC da ke yankin na ƙaramar hukumar mulki ta Maru, inda Sanata Kabiru Garba Marafa ya fara nasa jawabi ga al'ummar da suka samu halarta wannan irin yaƙin neman zaɓen a ƙaramar hukumar mulkin ta Maru kamar haka.
Gwamnan jihar Zamfara kuma ɗan takarar gwamna a shekara ta 2023, bi iznillahi, gwamnan jihar Zamfara karo na biyu, Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun. Masu girma tsofaffin gwamnoni da suke cikin wannan tawaga, mataimakin gwamnoni, sanatoci, manya-manyan Mai girma shugaban jam'iyya, shugaban matasa, masu girma uwayenmu mata, ƙannenmu, yayyenmu da sauran jama'a da suke nan, 'yan jarida da 'yan social media, jama'a, assalamu alaikum. A kamar yadda na yi jawabi a ƙaramar hukumar Bungudu, yau ma zan fara ne da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai komi mai kowa, wanda sai da yardarsa komi ke iya faruwa, wanda sai da yardarsa ake iya komai, wanda ya yi amfani da ku al'ummar wannan local government ta Maru ya kawo gwamnatinmu a shekara ta 2011, a lokacin da duk mai aiki da hankali da tunani yakan ce wannan ba zai yiwu ba. Alhamdulillah, wannan karamar hukuma kun taka rawa ainihin wajen tabbatar da kasancewanmu a matsayin gwamnati da wakilanku a wannan shekara. Kun ƙara maimaita wannan a shekara ta 2015. Alhamdulillahi, muna godiya da wannan karamci da kuka yi. Har ila yau ina ƙara godiya ga Allah mu ma da ya yi amfani da mu mun ka zama sanadiyar kawo ci gaba gare ku mutanen wannan local government. A bisa dama da Allah ya bani ta hanyar ku, cikin shekara 8 na samu ilmantar da 'ya'yanku a jami'o'i na ƙasashen waje, wanda dukkan wani mai mulki ko mai kuɗi zai so a ce ya kai 'ya'yan shi. A cikin wannan gari na Maru ina da ma'aikata wanda Allah ya bani daman ɗauka, yau suna riƙe da mukamai na gwamnatin tarayya kuma suna taimaka ma ainihin wannan ƙaramar hukuma. Akwai a garin Mayanci, akwai a garin Ruwan Ɗoruwa, akwai a garin Ɗan Gulbi, akwai kuma a garin Ɗan Sadau, akwai a garin Mutunji, wanda dukkan su Allah ya ba mu dama mun ka maida muku da gwargwadon abin da muke iya yi na alheri, domin an ce babu sakamako da alheri sai alheri. Muna godiya da wannan. A mutane na mata, alhamdulillah, Allah ya ba mu dama na fito muku da wani tsari na aikin lafiya wanda babu wata ƙaramar hukuma a cikin wannan yanki da bata samu mutum aƙalla 1000 ba wanda yana iya zuwa asibiti ya sha magani ya biya kashi 10% na abin da ya kashe na kuɗi. Bi ma'ana, wanda ya kashe ko yake da lalura da za ta ci ₦100,000, ana buƙatar ya biya ₦10,000 kawai. Wannan tsari har yanzu da bana sanata yana nan yana gudana, kuma izinin lahi idan Allah ya ba mu dama ta hanyar ku, za mu ƙara inganta wannan shiri izinin lahi domin ya kula da musamman mutane na mata. Matan ƙaramar hukumar Maru, muna godiya, mun gan ku kamar yadda mai jawabi ya faɗa. Mata, muna godiya, muna godiya ga yawa jam'iyyar mu ta APC dama tun daga matakin shugaban ƙasa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da mai girma gwamnan jiha mai ci yanzu domin ya sake komawa kan kujerarsa kamar yadda na faɗi a jawaban da na yi baya. Da izinin lahi, shekara 4 ta gaba da za a yi, mai girma gwamna zai bai wa kowa mamaki bisa ayyuka na ci gaba da za a kawo a wannan jiha. Akwai misali wanda na ba da kuma yana nan kuma abin dubawa ne. Shekara 4 ta gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru Ahmad El-Rufai, bai samu halin gabatar da wasu manyan ƙudurori ba sakamakon rikici na siyasa wanda yake.
Kuɗin sabulu. APC! APC! Nigeria! Nigeria! Zamfara! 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 Zamfara ta Tsakiya! Maru Bungudu! Maru Bungudu! Maru Bungudu! Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ya saka ma da alheri, mai girma shehi.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة، فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Ka ci gaba mijin ya Husaini, gatan kowa. Ka ci gaba mijin ya Husaini. Ba. Again, again.
ولن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة.
Shehi ba ka tabayi, Allah saka ma da alheri. Allah ya ƙara isa ma shehi. Allah ya ƙara isa ma malam.
إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Za ka ce.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به، وما النصر إلا من عند الله.
Allahu akbar, mana mana.
وما النصر إلا من عند الله.
Shi da sharu. Ga maraha.
وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! APC! APC!
Kuma shehi.
Nigeria! Nigeria! Zamfara! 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 Zamfara ta Tsakiya! Zamfara ta Tsakiya! Zamfara ta Tsakiya! Maru Bungudu
Gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko mu yi domin aiki da al'umma ta rayuwar al'umma jihar Zamfara. A wannan zaɓe da za a yi wannan shekara 2023, ina so hankalin mai dawo gare mu cewa APC ba ta yi komai ba. To APC ta yi abubuwa da dama, musamman a cikin wannan jihar ta Zamfara, kuma ku shaida ne. Saboda haka wannan shekaru 4, kamar yadda Kabiru mana ambata, na mai girma gwamna Bello Matawalle, in Allah ya yarda za su bambanta goma sha goma da waɗanda suka gabata, domin za a ga abubuwan da za a yi kamar yadda ambata a garin Ƙauran Namoda da Bakura. Akwai ayyukan ma da za a fara kamin zaɓe in Allah ya so ya. Sannan kuma muna son mu tabbatar muku da cewa sha'anin tsaro wanda ya damu al'ummar jihar Zamfara, dakaru suna nan suna aiki su iyayi. Muna son mu tabbatar muku in Allah ya so daga nan kamin zaɓe za a ga abin da zai faru da duk wanda ya ce al'umma ba zauna lafiya. Saboda abin da aka yi Allah ba magana kai, muna roƙo a taya mu addu'a, Allah shi ba da karun nasara kan yadda Allah shi ba su nasara duk wanda ke son fahimtar al'umma jihar Zamfara. Abin da nake so in yi kira shi ne cewa duk damar da aka ba mu inda aka hito mun yi iyakar yin mu, to za mu ƙara ƙaimi in Allah ya so ya yarda. Da yawa an ce me yasa ba na magana kan jami'ar adawa? Wallahi ban san akwai jami'ar adawa ba. Shi yasa ba na magana kai. Amma idan na zo zan yi magana akan abin da program na gwamnati, abin da ƙudurin mu, abin da aniyar mu, tun daga 'yan majalisa har gwamna har sanatoci har 'yan majalisar wakilai. Abin da a mu shi ne al'ummar jihar Zamfara su samu ingantaccen rayuwa kuma su samu rayuwa kyakkyawa, kuma idan Allah ya yarda Allah zai cika muna. Saboda haka ina kira ga al'umma musamman a wannan ƙaramar hukumar inda muke da sauran jiha, za a rai karɓar kati. Duk wanda ya san ya yi rijista za a rai karɓar kati nan da sati 2. Wanda ya san bai karɓa ba, don Allah a yi ƙoƙari a je a karɓi katin na jihar ƙuri'a, domin ƙuri'ar mu ta rinjaya, mu nuna ma al'umma cewa muna da mutane a jihar Zamfara masu zaɓe. Babu wannan katin kun san babu zaɓe. Saboda haka ina kira ga dukkan al'umma maza da mata, kowa ya je inda ya yi mai rijista ya karɓi kati. Muna kira kuma ga ainihin kantomomin ƙarin hukumomi su yi coordinating ɗin wannan aiki da jami'an da jam'iyya, tabbatar da cewa katuttukan nan sun shigo ga hannun al'umma, domin katin nan to shi ne zaɓen. Sannan kuma idan Allah madaukakin sarki ya kai mu watan gobe 25 ga wata, mubaya da kuka yi cewa za ku zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa ta tabbata. Al'ummar Maru, kun yi alƙawari za ku tambayi za ku zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Kun yi alƙawari, kun yi alƙawari. To duk wanda ya alƙawari ya ɗaga hannu da mubaya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. To muna roƙon Allah shi ba mu nasara daga sama har ƙasa. Kuma idan Allah ya ba mu wannan nasara, Allah ya sa mu ta albarka, kuma Allah ya sa ta amfane mu. Assalamu.
Da kammala jawabin na tsohon gwamna Abdulaziz Yari, sai aka gayyato Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, domin shi ma ya yi nashi jawabi. Ga dai jawabin sa kamar haka.
Kuma za a fara shi kafin rana a fara zaɓe in Allah ya yarda. Saboda haka mun yi ayyuka ga ma'aikatar gwamnati a Maru mun
Dodo
Gaban dutse na inna, gaban dutse dodowa. Gaban dutse na inna, gaban dutse dodo. To kai ga Dodo Remix. Salamu alaikum al'umma, ku buɗe kunne. Duk wanda ya shirya zai tafiya ya koma zaune. Ina da jawabai ni lalai ya mai waƙa ne. Salo da azanci kaga kuɗin shikin.